Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 75. Momi ce ta kira Gogo Bilkis ta ce za ta turo a ɗauki Walida saboda a yi musu ƙunshi da gyaran kai. Ba don Gogo ta so ba, don baya daga cikin al'adar ta Fulani zuwa gidan surukai saboda kunya. Ta yi mahaifinta magana, ya amince bisa sharaɗin ana gama a maido ta gida komai dare. Mama Karima da Aryan Momi ta tura suka ɗauko ta, inda mai gyara ta hau zana musu lalle. Kafin a ɗauko Walida, kasancewa tana da sauri sa ko kafin su ƙarasuwa ta gama, ta hau yi musu gyaran gashi. Suna isowa tana gama, don haka ta hau yi wa Walida irin gyaran da ta wa su Wahida jiya. Duk da ba ƙaramin artabu ce da ita ba kafin ta yarda ya mata dirkar da halawa saboda kunya. Daga ta samu ta amince har aka gama, aka koma gyaran kai da kafafuwa. Ba a gama ba sai wajen sallar la'asar. Dan 5 ta yi lokacin. Kallon Walida Momi ce tana yaba kyawun da Allah ya mata. Ganin yadda ta sabunta sai sheki take. Ɗan duhun fatar da take da shi wani irin haske ce saboda gyaran da ta sha. Sai wani kalan launi take mai burgewa. Cikin kankanin lokaci ta rigire ta koma sagwahida, duk da har yanzu bata karasa hasken fatar ta ba. Gashin kanta kuwa sai da mai gyaran ta soma gajiya saboda yawa da tsayin da yake da shi. Da ƙyar ta samu ta gyara mata shi, dan kan ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Gabaki ɗaya hannayenta sai ciwo suke saboda cikar gashin da Allah ya bata. Gashi ba ta taɓa saka a kanta lagza ba. Shi yasa ya ɗan bada wahala wajen gyara ba kamar su Wahida ba. Dan Wahida mata fi ta tsayin gashi da cika, kawai dai ita yana shan lagza ne. Dariya Momi ce ta mata tana mata sannu. Sai da Momi ta tabbatar ta ci abinci ta ƙoshi tukuna ta sake ba turarukan da ta sa aka haɗa mata ita da su Wahida. Ta ce ta riƙa wanka da su kuma tana turare jikinta. Cike da kunya ta karɓa ta mata godiya sannan suka tafi. Washe gari aka gudanar da taron buɗar kai inda amare suka sha kyau. Musamman Wahida, idan ka ganta za ka rantse ka ce ba Indiya ce, ta yi kyau sosai sai da Rais ya kasa. Da ya kasa ya tsare ya je ya jawo ta. Ya rarrage su aurewar sarƙa da abubuwan da aka yi mata ado da su. Ya kuma ce lalle lalle ta ɗora mayafinta a ka ta rufe gashinta don ba zai iya jura ci gaba da kalle mishi mata ba. Turo baki ce tare da turɓune fuska tana faɗin, "Kai Habibi, ka fa ɓata min kwalliya ga baki ɗaya, ni dai gaskiya ka bar mun mayafi na haka. Ba zan ɗora a ka ba tunda ba ni kaɗai ce ba. Sai bakin yanda nake so madan," ya faɗa tare da matsowa sai da ta kai jikin bango. Hannunsa ya sa ya kai kamar zai lakato jambakin da ta sa a kan labban da sai saurin idan ta tana saurin janyewa. Hannunsa ya sa ya tallafo haɓarta. Ya ce, "To me haka, ko kin ta goge miki jan bakin zan?" Please ya Rais, dan Allah ka bari, ni fa bana son ka batan kwalliya. Ka bani na koma wajen taro. Shikenan, ai ni haka nake so. Haka nake so ki ta ja min raini kuma na tsare ki. Kin ga har a gama taron ke kina nan waje na ko? Ai yana can yana surutun sa kafin ya ankara ta zille ta gudu tana mai dariya. Walida da Isha ma sun yi matuƙar kyau sosai, inda Ahmad da Musaddi suka buɗe bakin aljihun suka riƙa zuba musu kuɗi kamar ba gobe. Raisu ma daurewa ya shi ma je sakar Wahida ruwan kuɗi. Tamkar ba neman su ake ba saboda cike yake da haushi, yana ganin shi kaɗai kowa ke kallewa mata. Da ga abin nasu ba na ƙare ba ne. Haka ya jaye Wahida suka yi gida, ita kuma duk ta kumbure fuska tana fama yi mishi mita. Ya kamar bai ji ta ba suka isa gida sannan ya ji yana kallon ta. "Allah idan kika saka tsiya baby, ba za a ƙara sauran program ɗin nan da ke ba. Wai kuwa kin ga yadda kika koma? Ni ba Ra'is ɗan iska ba ne da zan yi zaune wasu ƙarti suna kalle mini mata. Ina kallon shegun 'yan sandan da Inspector Ahmad da zuba a wajen.
Sai kallon ku suke yi. Amma da yake daga shi har Musaddiq ɗin wawaye ne marasa kishi, sai faman wani washe baki suke. To ni ba za a yi wannan shirman da ni ba. Dole da sake ma yarinya, kin ji na faɗa miki. Turo baki ce kamar za ta kuka, ɗaya da buga kafa ta cikin falo tana cire takalman kafar tare da kiran Momi. Ta bai baki ya tare da taron yarinya zaki bayani. Ani ne da kuka baki ba, sannan ya fice daga gidan. Ita kuwa Momi da sauri ta tare ta tana faɗin, "Dota, lafiya?" "Momi, ya yara ne fa." Kafin ta ƙarasa Momi ta ga da suka yi cikin ɗaki saboda tarin mutanen da ke tsakar gidan. Ta san idan sakarcin Wahidan ne motsa tsaf za ta saka ta jin kunya a cikin mutane. Dan buɗe baki za ta faɗa mata ta abin da ya faru a wajen. Sai da Wahida ta game mata bayanin abin da Rais ya mata, tana nuna mata abubuwan adanta da ya cire a wajen buɗakar. Ta ce, "Ya haƙuri dota, barni da shi. Ya sha ƙarya, babu abin da zai hana ki har a ƙare bikin. Share hawayen ki, kin ji? Ga matan kawunan ki can da sauran yan uwanki sun zo ku gaisa." "Allah Momi?" "Maza da kike gani suna ɓangaren baƙi." Cike da farin ciki ta bar ɗakin kamar ba ita ce ta gama kuka yanzu ba. Dafe kai Momi ta haɗe da ciro wai da ta kira Ra'is. Sai da suka gaisa yi mata gajiyar biyu, sannan ta ce, "Ra'is, dan Allah ka shafa yarinyar nan lafiya. Duk yadda kake jin kishi a kanta ka daure ka bar ta samu ta walwala cikin yan uwanta, ka ji na faɗa maka ko?" "Momi, ƙarata ta kawo wajenki kenan." "I, ko ban isa ba ne?" "A harkin yawa Momi." "To ka yi haƙuri, kwana 2 fa kacal ya rage a yi komai a gama. Ka san idan aski ya zo gaban goshi dama ya fi zafi. Don haka ka yi haƙuri ka daina takura ta, ka ji ko?" "Shikenan Momi, na daina insha Allah. Yawwa, ko kai fa? Ka kira Aryan, sun isa lafiya?" "Eh, mun yi waya da shi, yanzu haka suna wajen kamun shi da abokanansa." "Allah sarki, gaskiya abokanansa sun mishi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma insha Allah gobe zan bayan sa ni da su Musaddiq, tunda jibi da safe za a ɗaurin auren." "To ai ba laifi, Allah ya sa wa rayuwa albarka." "Amin Momi." Daga haka suka katse kiran. A ɓangaren Umman Safwan kuwa da Abba, zaman su kawai ya sa sun samu kyakkyawan fahimta tsakanin sosai fiye da da. Rayuwa suke mai cike da inganci, so da kuma ƙaunar juna su da yaran su. A ɓangaren EFCC kuwa ta yi bincike sosai, ta gano cewa ba shi da sa hannu almundahanar da ake zargin sa da aikata a wasu kuɗaɗen gwamnati. Na haka gabaki da an saka masa kadarorinsa da komai nashi duka. Murna a wajen Ummi ko tamkar da take kan jariri. Ko ba komai kimar mijinta ta dawo a daidai lokacin da mutane za su mori dukiyarsa kuma ya taimake su a dalilin sauyawar da ya yi. Abba kuwa bai yi wa Momi zancen komawa su barin ta ƙara yarda da shi har sai da ta yi mishi magana. Shi ma dalilin Aryan ne da ya kira ta ya sanar da ita zancen aurensa da aka sa rana. A nan take ta tambaye shi wai da ya faɗa mata cewa ai tare duka za a yi auren da yayansa Ra'is da shi ne zai aure ta. Wannan yasa ta roƙi Abba da su koma saboda ta samu ta isar da saƙon Safwan a hannunta kafin ranar ɗaurin auren, inda ta tabbatar wa da Aryan ana yi gobe ɗaurin aure za ta shigo garin. Zainab da Aisha kuwa tuni suka samu samarin da ke son sa a ƙauyen suka fara soyayya da su. Abba na sane da haka ya sa musu idanuwa sai da ya gama bincike akan samarin da nagartar su kunne ce su faɗa musu suro iyayensa a yi maganar aure. Bayan an gama komai an sa ranar ɗaurin aure nan da watanni 7. Abba ya alkawarin zai ɗauki nauyin ci gaba da karatun saurayin Zainab har zuwa lokacin da zai gama tare da sama mashi aiki. Shi kuwa saurayin Aisha da yake ɗan kasuwa ne, ya ba shi jari mai yawa ya ce ya faɗaɗa kasuwancinsa kafin lokacin auren ya yi. Hakan ya ƙara wa Abba kima da daraja ba ga idanuwan Ummi kaɗai ba har ga 'ya'yansa da iyayen Ummi da sauran mutanen ƙauye. Domin ya yi abu mai kyau da ya kamata kowane uba ya yi, matuƙar yana son abin da 'ya'yansa ke so. Kuma hakan da ya yi matuƙar tasiri ga zuciyar Ummi, domin ya shafe duka laifin da ya mata lokacin neman auren Safwan. Shagonsa ma yayan Ummi ya baro shi tare da alƙawarin cewa duk lokacin da kayan suka ƙare zai sake turo mishi da wasu. Gidansa kuwa barin abin shi ya ce za su riƙa zuwa hutu. Kuma Ko kuma ƙarshen kowane wata saboda shaƙuwar da ya da mutanen ƙauyen. Ana saura kwana 2 bikin sa'ar suka tattara suka koma gidansu na ainihi da bai sa aka sake gyara, aka yi mishi sabon fenti. A ranar da ba direban abban ƙwallon motar da barista Safwan ba Wahida ya je ya ɗauko. Ya ɗauko ta aka wanke ciki da waje, sannan ta ɗauki hanyar zuwa Kebbi. Kafin su biyo bayan su a gobe idan Allah ya kai mu. Sai da ta kirawo lamba Aryan kafin ya tafi. Lokacin yana wajen kawun bikin, ta faɗa mishi zancen zuwan direban nasu da za ta tura kafin su iso goben. Kallon ina da ta sha kwalliya yi sosai Aryan ganin ta ɗan ɓata fuska saboda kiran da ta ga yana amsa. Hannun shi ya ɗora sama hannunta haɗe da janyewar da kunnensa yana faɗin, "Ya haƙuri baby. Ummi ce mahaifiyar barista Safwan ke faɗa min ga direban ta nan. Za ta tura yau can gida ya kai sako kafin su iso gobe." Ya ƙare magana haɗe da ɗan matsa hannuwanta alamar neman izinin ci gaba da wayar tasa. Lumshe idanuwan ta ta buɗe tana murmushi tare da sunkuyar da kanta. Murmushin shi ma ya tare da mai da wayar kunnensa don ya san ta amince ya ci gaba da wayar. "Hello Aryan, wai baka ji na ne?" Ummi ke faɗa tana ƙoƙarin kashe wayar. Saurin cewa ya, "Ummi, ina ji yanzu." Kafin ta kashe wayar, "Yau shine na ce bari na kira ka. Tunda bai san adres ba, kaga idan ya isa sai ka tarbo shi ko?" "To Ummi, turo min lambar sa." "Shikenan, sai mun iso. Allah ya kawo ku lafiya." Suna gama wayar ta turo mashi lambar direban, shi kuma ya tura wa Musaddiq. Ya sanar da shi komai tunda shi baya garin. Sannan ya kira direban da har ya kama hanya. Ya faɗa masa cewa zai turo mashi lambar ƙaninsa. Idan ya isa sai ya neme shi. Cikin girmamawa direban ya godiya tare da kashe wayar. Jefa wayar ya aljihu bayan ya kashe ya da tattaro hankalin shi. Gabaki ɗaya mai doga shagalin bikin da ake, inda MC ya ci gaba da gudanar da abubuwan da ake a cikin bikin. Tsayawa irin faɗar dukiyar da iyayen yana suka narka mata bata lokaci ne. Don kuwa tuni suka turo da kayan ɗakinta wanda suka yi oda a ƙasar Saudiya tare da masu aikin kamfanin da za su saka su. Duk da yawan ɗakunan da yake cikin gidan sama da ƙasa, iyayen su da ma ba bar su a baya ba. Duk da daji ya ce ya ɗauke musu kayan ɗaki. Kafewa suka kai da fata akan su ma sai sun yi nasu kamar yadda kowane iyaye ke yi wa 'ya'yansu. Babu yadda daji ya iya, dole ya bar sa sai da suka gama kayayyakin da suka tanadar wa 'ya'yansu daidai ƙarfinsu. Kuma ba laifi sun yi ƙoƙari wajen fidda 'ya'yansu kunya. Don kowace sai da aka cika mata ɗaki ɗaya da falo da kuma kicin. Sosai kayan suka yi kyau don na domin su ma sun gwangwaje. Sannan daji ya turo daga baya aka ƙarasa cika sauran ɗakunan da kayan da ya siya musu kamar yadda ya niya tun farko. Dangin mahaifiyar Wahida su suka kawo da su kawu Sulama ba a barsa a baya ba. Dan ₦100,000 suka haɗa suka kai ma su Babba Umaru. Suka ce a ƙara cikin kayan ɗakin da za a yi wa Wahida. Bayan sun saya mata katuwar firiza da kuma TV ta bango mai masifar kyau. Kai ka ce ba mutanen ƙauye ba ne suka yi wannan hidiman, dan ba za ka taɓa cewa suna da halin yin hakan ba. Dama ai ba hali ke sa a fita kunya ba. Zuciyar yi da kuma mutuntaka su suke sa a fita kunya. Ana yi gobe ɗaurin aure. Ummun Safwan da Abba da Zainab suka iso gidan daɗi da daddare. Daidai lokacin shi kuma Rais ya isa garin Kano ta dawo don ɗaurin auren ɗan uwansa Aryan. Shi da Musadi da kuma Ankul. Dadi ko yana gida don cewa ya Ankul ya wakilce shi. Ko da suka iso tana direba da ummun ta turo ya manta da ya iso. An yi mishi masauki na musamman. Dan haka suna isowa mai ta karɓar kullum motar tare da yi mishi godiya. Dan yanzu zai juya ya koma. Tarba ta musamman daɗi yau abban Safwan tamkar wani abu bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. Shi ma sai sun koyar da kai yake kansa saboda kunya abin da ya aikata. Sai da suka ci abinci tare, bayan an gama gaisa tukunna abban Safwan ya shiga baya daɗi haƙuri akan abin da ya faru, tare da nuna mishi cewa ya yi matuƙar nadama akan hakan kuma ya gane kurakuransa. Murmushi daɗi ya tare da cewa babu komai, haka Allah ya riga ya tsaro matar mutum kabarinsa, kuma babu wanda ke auren wacce ba Tashi ba. Allah ya ji kansa wani ba shi ladan biyayyar da ya muku. Amin ya rabi, ya faɗa yana share hawayen da suka zubo mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.